إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kamar yadda muka yi alkawari, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da iyawarsa, za mu cika wannan alkawari don yin cikakken bayani kan wannan abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ba a je ko ina ba. Ba a je ko ina ba, saboda Allah ta'ala ya ce bal naqdhifu bil haqqi 'alal batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Dama ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, kuma Allah subhanahu wa ta'ala dama yana arawa ƙarya lokaci ne ta ɗan yi warkajami, daga nan kuma sai Allah ya saita ta, ya jefe ta da gaskiya, sai ta rusa ta. To wannan shine abin da ya faru ga wannan da'awa ta tatsine, da'awar ƙaryata duk abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine ainihin ta'arifi na da'awar tatsini, da'awar ƙaryata duk abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da ku suna raya cewa sun yi imani da Alƙur'ani, to Ƙur'ani shine abu na farko da suke fara kafircewa kafin su kafircewa wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. A ƴan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala cikin ƙudurarsa da ikonsa da iyawarsa da hikimarsa da gwaninta tasa subhanahu wata'ala, sai gashi Allah ya nuna mana ƙarshen ita wannan da'awa, Allah ya nuna mana ajalinta a bakin wanda ya fi kowa ƙoƙari da yunƙurin ya yaɗa ita wannan aƙida, ya baza ta a cikin al'umma. A bakinsa Allah ya kawo ajalin ita aƙidar, daga bakinsa Allah ya fito da wato kalaman da su ne ƙarshen ajalin kwanakin ita wannan aƙida, ta cewa wai suna kira zuwa ga ƙur'ani zalla. Abin da suke nufi shine duk wata magana da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ba maganar Allah ba, ayoyin Alƙur'ani, to ba ta da ƙima, ba ta da daraja, ba a bar la'akari ba ce, abu ne ma wanda ya kamata a ci mutuncinsa. Abin da ma ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ba Qur'ani ba, to ya kamata ma a ci mutuncin wannan magana. To gashi Allah subhanahu wataala cikin iyawarsa, wato wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu azizan hakima. Kuma dama Allah subhanahu wataala yayi alƙawarin yin fito na fito da duk wanda yayi gaba da wannan farin jakada, wannan annabi mafi daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala, ba ka taɓa shi sai Allah ya nuna wa mutane ƙarshen ka ba a je ko ina ba. Inna shani aka huwal abtaru. Ina ba da muna fahimta, inna shani aka huwal abtar. Allah subhanahu wata'ala ya yanke wato ƙarshen wannan da'awa, ya kawo ƙarshenta. Abin da ya faru shine wannan mutumin da ya fi kowa hazaƙa wajen yaɗa wannan kafirci, wanda ya fi kowa hazaƙa wajen yaɗa wannan kafirci, wanda ake kira da suna ɗan masussuka. Ɗan masussuka ya dage damtse, ya tsaya tsayuwar daka dare da rana, yana ƙoƙarin yaɗa ita wannan aƙida da shigar da ita inda bata shiga ba.
Yana kiran mahaddata Alƙur'ani sa amsa masa zuwa ga wannan aƙida, kuma yana suranta ta a matsayin kishin Alƙur'ani. Shi yasa yake ɗiban jahilai cikin almajirai da gardawa mahaddata Alƙur'ani bayan Allah. Bayan Allah da suka ba da rayuwarsu da shekarunsu masu yawa wajen wato haddar littafin Allah, zance mafi tsada a doron ƙasa, maganar Allah, kalamullah, maganar Allah, waɗanda suka tafiyar da rayuwarsu, suka sha wahala ta sanyi da zafi da rana da komai, suka jure wa yunwa da talauci don su ga sun haddace littafin Allah. To sai yake ɗiban waɗannan mutane yana auna su cikin wannan muguwar aƙida tasa mai haɗarin gaske, mai ɗauke da ƙalubale daban-daban. Abin da ya dogara da shi wajen yaɗa wannan aƙida, babban madogarinsa shine sai ya ce musu, kun ga waɗannan hadisai da ake cewa maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama? Sai su ce masa eh. Sai ce to duk hadisan da kuke gani ba Ƙur'ani suke fassarawa ba, suna cin karo ne da Alƙur'ani. Wannan ita ce babbar formula da ɗan masussuka ya yi gini a kanta, cewa wato hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babban abin da zai sa a yi suka a kansu shine suna cin karo ne da ayoyin Alƙur'ani. Don haka wajibi ne a yi watsi da su, wajibi ne a ƙaryata su, wajibi a yi fatali da su, saboda inda gaskiya ne to da ba za su ci karo da Alƙur'ani ba. To wannan shine maganar da yake ta maimaitawa kuma yake ɗiban gardawa da ita wannan magana bayan Allah mahaddata Alƙur'ani. To amma idan ka tsaya kai tsayuwar, wato ka tsaya kai tunani mai kyau, ka hanga ka leƙa da kyau, sai ka ga ita kanta wannan maganar tana ƙunshe da tabbatar da imani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kana cewa hadisin da ya ci karo da ayar Alƙur'ani shi kake ƙaryatawa, to a daidai lokacin da ka faɗi wannan maganar kana sanar da duniya cewa ba ka da matsala da duk hadisin da ya dace da ayoyin Alƙur'ani. Haka ne malam? A wajen masu hankali fa wannan shine abin da maganar ka take fa'idantarwa, saboda laifin hadisai da ya sa wajibi ne a yi fatali da su, a taka su, a yi watsi da su, hadisan suna cin karo da ayoyin Alƙur'ani. To ka gaya mana dalilin kafircewa hadisai. Duk hadisin da muka tarar ya dace da ayoyin Alƙur'ani, hadisan da suke umarni da tsai da sallah, hadisan da suke umarni da kiyaye amana, hadisan da suke umarni da gaskiya, hadisan da suke umarni da azumi da zakka da sauran duk abin da Ƙur'ani ya zo da shi, ashe baka da matsala da waɗannan hadisan. Kai kana magana ne kan wasu hadisai da kake lasaftawa, kake musu kallon sun yi karo da Alƙur'ani, iya su ne baka yadda da su ba, amma duk hadisin da ya dace da Alƙur'ani baka da matsala da shi. Wannan maganar muka yi ƙoƙarin ta fito daga bakinsa, Allah cikin ikonsa muna zaune sai ga maganar ta fito ɗin daga bakinsa. Duk da cewa ko da bai fito ya faɗe ta ƙarara ba, iya sukan hadisai da cewa sun ci karo da Alƙur'ani ya isa ya nuna cewa hadisan da ba su ci karo da Ƙur'anin ba a mahangarsa, to waɗannan hadisan ba shi da matsala da su. Sai zama kenan cewa da yake Ƙur'ani zalla kuskure ne, saboda maganarsa ta nuna ya yadda da wani yanki na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne hadisan da ba su ci karo da Ƙur'ani ba. Kaga ba zancen Ƙur'ani zalla zaka ce ba, sai ka ce Ƙur'ani da hadisan da ba su ci karo da Ƙur'ani ba. Da'awar mu ta Ƙur'ani tare da wato hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka dace da Ƙur'ani ba su ci karo da shi ba. Sai a fahimci da'awarka cewa kana nufin duk hadisin da ya ci karo da Ƙur'ani ku ba ku yarda da shi ba. To kaga wannan, in ka taka wannan matakin, to gaskiya ka shirya tsaf wajen ka zama abokin tattaunawa na gari. In dai ka faɗi wannan, to sai gashi kuma ya faɗa ɗin. Bari ku ji daga bakinsa.
Wanda muke so duk musulmin duniya su shaida, da musulmi da waɗanda ba musulmi, kowa da kowa. Wato duk takaddama da ake ta yi ga baki ɗaya akan hadisai, Alaramma, duk hadisi wanda abubuwa guda uku nan ya zo da su, wannan hadisin ni har abadan duniya ba ni ba shi. Farko, a samu hadisi ya taɓa mutuncin manzon Allah.
Gaskiya ne.
Yace da hadisin da ya zo da abubuwa guda uku, to shi ba shi ba wannan hadisin, wato bai yadda da shi ba, kuma zai ƙaryata, zai yaƙe shi. Yace na farko, idan hadisin ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ji na ɗaya?
Ko hadisi ya zo da ta'addanci, ko hadisi ya ƙaryata wata aya. To duk hadisin da
Ko hadisi ya zo da ta'addanci, ko hadisi ya ƙaryata aya. Duk hadisin da ya ƙunshi ɗayan ukun nan, wannan hadisin ba shi ba Masussuka, ba Masussuka ba wannan hadisi. Kuma wannan hadisi abokin faɗa ne na Masussuka, ko Masussuka ya ƙulla ɗamarar ganin bayan wannan hadisi da ya ƙasa. In dai ya ƙunshi waɗannan abubuwa guda uku, to mu je.
Ɗaya daga cikin ukun nan, wallahi har abada wannan hadisin ba ni ba shi. A ce hadisi ya zo da ta'addanci, ko ya ƙaryata aya, ko ya ci mutuncin manzon Allah. Amma duk hadisin da ya zama da ya zo shi hana ta'addanci ya, ko ya gaskata Alkur'ani, ko ya yabo ga annabi. To shi hadisin ko nazari nake cikin hadisai, ina bincika littafi, in na tadda shi ma ni sai na mai jinjina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi hasara mai nake sannan in wuce.
Gaskiya ne.
To, sai Masussuka, magana da muke ta nema, muke ta fata ta fito daga bakin Masussuka, yau Allah ya amsa mana. Yau Allah ya amsa mana. Abin da ya rage shine mabiyansa masu neman gaskiya daga cikinsu, waɗanda kuma suke yin abin da suke yi ko da kuskure ne, amma suna yi don Allah. Iya gaskiyarsu kenan, iya abin da suka fahimta. Yau waɗannan su ne karatunmu na yau zai musu amfani. Waɗannan waɗanda ko da suna bin Masussuka a da, amma sun bi shi ne ba bisa son zuciya ba, sun bi shi ne wato iya gaskiyar da suka fahimta kenan, cewa hadisan nan sun ci karo da Ƙur'ani, dole ne a ƙaryata su, saboda su ma sun ƙaryata Ƙur'ani, ko ba haka ba? To da haka yanzu gashi Masussuka yana cewa hadisan da suka dace da ayoyin Alƙur'ani, ko hadisan da suke bayyana darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma hadisan da suke yaƙar ta'addanci, suke karantar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya ce waɗannan hadisai jinjina yake musu, in ya wuce ya gansu a littafi sai ya tsaya ya sara musu. Hadisan nan jinjina yake musu, in ya tsaya ya gansu, in yana giftawa yana nazari, ya gifta ya ga hadisi mai bayanin darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko hadisi mai gasgata Alƙur'ani da dacewa da ayoyin Alƙur'ani, ko hadisi mai kira zuwa ga zaman lafiya, to sai ya tsaya ma ya jinjina wa hadisin, ya yi fareti, ya sara masa, sannan sai ya samu wuri ya zauna ya ci gaba da nazarin. Ba haka ya faɗa ba? To abin nema kenan, abin da muke ta fatan ya fito daga bakin Masussuka, saboda mabiyansa masu binsa da zuciya ɗaya, masu binsa kuma iya gaskiyarsu kenan, don su gane ita wannan gaskiya da Allah ya matsi bakinsa ya faɗa. Ina fata muna fahimta. Ko da kuwa muna da zargin da muke yi a kansa, to amma ba za mu yi masa mu'amala da wannan zargin ba. Zargin da muke yi akan shi ɗan Masussuka shine waccan dambarwa da ake yi game da hadisan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi, ko haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli. Mun sa shi a cikin wani yanayi da ya rasa yanda zai yi, ya shiga cikin ƙalubale, saboda mun tambaye shi mun ce in dai zaka tsoma baki cikin wannan magana, to sai ka faɗi matsayarka, ka yadda da hadisan haihuwar manzon Allah da shayi ko baka yadda da su ba. To saboda ya daɗaɗa wa 'yan ɗariƙa, saboda daga cikin 'yan ɗariƙa yake ɗiban kwastomomin da yake zubawa cikin wannan aƙida tasa ta ƙaryata hadisai, to sai ya ga dole fa nan fa mun jefa shi cikin tsaka mai wuya, dole fa sai ya nuna musu cewa fa baya faɗa da waɗannan hadisan. Sai ya ce hadisan da suke nuna darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hadisan da suke bayyana dacewa da ayoyin Alƙur'ani da hadisan da suke kira zuwa ga zaman lafiya, Masussuka ya yarda da su. Jama'a, da'awar Ƙur'ani zalla ta ƙare ko bata ƙare ba?
Kare khalas.
Jama'a, Da'awar Ƙur'ani zalla ta ƙare daga bakin Masussuka ko bata ƙare ba?
Zalla fa.
Sai dai a ce Ƙur'ani zalla da duk hadisan duniya da ba su ci karo da wata aya ba.
Da'awar Ƙur'ani zalla yau ta ƙare. Daga bakin wa? Daga bakin Masussuka da kansa. Yau Masussuka da kansa shi yake ba da shaida cewa da'awar Ƙur'ani zalla ta ƙare. In dai Masussuka akwai hadisan da kake tsayawa ka jinjina musu, in dai akwai hadisan da kake tsayawa ka sara musu, maganar Ƙur'ani zalla bata taso ba. Maganar Ƙur'ani zalla ta faru ta ƙare. Akwai hadisai da suke nuna darajar manzon Allah, dole wannan a haɗa su da Alƙur'ani, kaga sun rushe maganar Ƙur'ani zalla. Akwai hadisan da suka dace da ayoyin Ƙur'ani, su ma kana sara musu, kana jinjina musu, kaga su ma dole a haɗa su da Alƙur'ani. Akwai hadisan da suke kira zuwa ga zaman lafiya, su ma in ka gansu sai ka tsaya ka sara musu, ka yi musu jinjina. Kaga maganar Ƙur'ani zalla ta ƙare. A bakin wa? A bakin wanda ya fi kowa himmar yaɗa maganar Ƙur'ani zalla. Kuma da Allah ya tashi kawo ajalin maganar Ƙur'ani zalla, a bakin da ya fi kowa tabbatar da Ƙur'ani zalla, a wannan bakin Allah ya tabbatar cewa Ƙur'ani zalla ta ƙare. Jama'a kun gane ikon Allah da ƙarfin Allah da ƙudurar Allah? Ba daga bakinmu ba da muke karanta, dama mu mun imani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da Ƙur'ani maganar Allah, kuma shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da karantarwar da yayi a matsayin sharhi ga Ƙur'ani, kuma shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na annabi, Allah yana masa wahayi, yana magana da abin da yake wahayi ne, ko da ba ayoyin Alƙur'ani ba. Duk abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ne, kamar yadda Qur'anin ya ba da shaida. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Allah ya ce in kuka ji manzon Allah yayi furuci, to ba zaɓinsa ba ne, ba ganin damarsa ba ne, ba hangen nesansa kawai yake faɗa ba. In huwa, in kuka ji shi manzon Allah, in kuka ji yayi magana, to wahayi ne kawai. In huwa illa wahyu yuha, in kuka ji ya tsaya yayi muku magana, to wahayi ne kawai daga Allah. To Allah ya tsarkake harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tsarkake bakinsa, wata magana ta fito daga bakinsa ba wahayi ba. Sai dai wahayin kashi biyu ne, akwai ayoyin Alƙur'ani, akwai kuma wahayi na hadisai da Allah ya yi masa sallallahu alaihi wasallama. To mu yau muna wannan celebration, muna wannan zama don nuna wa al'umma farin ciki da wannan abu da Allah ta'ala ya nuna mana na ƙarshen ita wannan da'awa ta Ƙur'ani zalla. Kuma da Allah ya tashi nuna ikonsa, Ƙur'ani zalla ta zo ƙarshe a bakin wanda ya fi kowa yaɗa Ƙur'ani zalla. Sai gashi yau yana cewa shi ma akwai hadisan da yake jinjina musu, yake kuma sara musu. Idan ka jinjina wa ko hadisi ɗaya ne ka jinjina masa, maganar Ƙur'ani zalla ta ƙare ko bata ƙare ba?
Ko kwalli ɗaya ne, balle mafi yawan hadisai yanzu da cewa su domin goma ya iya nuna.
Ko hadisi ɗaya Masussuka ya sarawa, ya jinjinawa, to kaga in ya ci gaba da cewa mutanensa Ƙur'ani zalla, to gaskiya ko dai a duba hankalinsa ko kuma ya cika cikakken mayaudari mara tsoron Allah. Kai da kace hadisan da suke nuna darajar manzon Allah kana sara musu, kana jinjina musu. Kai da kace hadisan da suka dace da Alƙur'ani kana sara musu, kana jinjina musu. To ina maganar Ƙur'ani zalla? Ta ƙare ko bata ƙare ba? Ta ƙare. Maganar Ƙur'ani zalla shikenan ta ƙare, ta faru ta ƙare. Bari ku ji ƙarashin.
Saboda duk abin da zai kawo maka zaman lafiya ya zama an yabi manzon Allah, ina ruwanka da ka yaƙe shi? Abu ne wanda duk musulunci abin da ake nema, musulunci bai cika dole sai da waɗannan abubuwan guda uku. Na farko, fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Mutunta annabi dungurum shine musulunci, domin sai ka mutunta annabi ka yadda da wannan saƙon da ya kawo. Ba shi ya kawo Qur'ani ba.
Yawwa, da haka dai duk hadisin da ya ƙunshi mutunta annabi sallallahu alaihi wasallama, Masussuka ya ce waɗannan hadisai ba shi da ja da su kuma baya yaƙar su.
Ba iya nan ba, sai ya tsaya ya sara musu, ya jinjina musu. Ƙur'ani zalla ta ƙare ko bata ƙare ba? Ƙur'ani zalla ta ƙare.
Mutunta annabi yasa ka yadda da saƙon ai. Ina fata an gane. Kenan duk hadisin da ya zama waɗannan abubuwan guda uku, bai zo da ta'addanci ba, bai ƙaryata aya ba, bai ci mutuncin manzo Allah ba, to wannan hadisin ina maraba, har sara mai nake na gaya maka in mashi jinjina sannan in wuce. Amma duk hadisin da ya zo da ɗaya daga cikin uku, duniya ta shaida ba ni ba shi. Hadisi ya ƙaryata aya ko ya kawo ta'addanci ko ya taɓa mutuncin manzo Allah, to wannan ni ba ni ba shi har abada. Ina
To, ya fito ƙarara daga bakin Masussuka cewa maganar Ƙur'ani zalla da ya jima yana yi, yau shi da kansa ya kawo ƙarshenta. Inda ya gaya wa duniya cewa iya matsalarsa ta faru ta ƙare kan hadisan da yake ganin sun ci karo da Alƙur'ani. Amma duk hadisin da ya ƙunshi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Masussuka yana ƙara shi zuwa ga Alƙur'ani. Duk hadisin da ya kira zuwa ga zaman lafiya, Masussuka na ƙara shi akan Alƙur'ani ya imani da shi. Duk hadisin da ya yi me ya dace da ayoyin Alƙur'ani, Masussuka na imani da shi ya ƙara shi akan littafin Allah subhanahu wa ta'ala. To ga yau Masussuka ya bayyana imaninsa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya rage mana shine su hadisan da yake ganin a mahangarsa, a ganinsa, a hangensa, yake ganin waɗannan hadisai sun ci karo da ayoyin Alƙur'ani, ko yake musu kallon sun taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yake musu kallon suna kira zuwa ga rashin zaman lafiya, to waɗannan hadisai su za mu tsaya yau mu fara warware masa. Daga kan waɗannan hadisai 10 da ya taɓa korowa ya ce sun ci karo da Ƙur'ani, to za mu nuna masa a fahimtarsa ce, a gajeren bincikensa da ɗan guntun iliminsa da gajeriyar fahimtarsa ita ta ja yake wa waɗannan hadisai kallon cin karo da Alƙur'ani. Amma magana gaskiya shine babu cin karo tsakanin waɗannan hadisai da Alƙur'ani. Kama yanda ayoyin Ƙur'ani su karan kansu, idan ba ka zo an maka bayani ba, akwai ayoyin da dama da Masussuka za ka iya tafiya ka ce sun ci karo da juna. Ka ja aya a cikin Suratul Baƙara, ka jawo wata cikin Ali Imrana, ka ce sun ci karo. To amma aka tsaya aka yi maka bayani sai ka gane ashe ayoyin duka ba cin karo tsakaninsu. Wato shi Ƙur'ani karan kansa ma inda za mu bi ta taka shi ma da sai a ce ya ci karo ɗin. Ina ba da muna fahimta. To da haka yanzu gaba ɗaya ce ta rage mana. Ita ce maganar mu dinga ɗauko da hadisin da Masussuka yake da matsala da shi. Waɗancan dubunnan da ba shi da matsala da su, alhamdulillah. Kuma maganar Ƙur'ani zalla ta ƙare. Da haka yanzu abin da ya rage mana shine hadisan da Masussuka yake da matsala da su, hadisan da yake musu kallon sun ci karo da Ƙur'ani, to su za mu tsaya mu warware masa. Kafin mu shiga cikin hadisan, za mu fara, za mu kunna shi mu ji hadisi na 1, na 2, na 3, na 4, na 5 har zuwa na 10. Hadisan da ya ce yana da hadisai guda 10 ɗin nan duka kuma za mu warware masa cikin ruwan sanyi, kama yanda ake cire wato ƙaya daga man shanu ko zare gashi daga man shanu. Za mu zare masa da taimakon Allah cikin sauƙi, mu nuna masa ba cin karo tsakanin hadisan da ayoyin Alƙur'ani, kama yanda ba cin karo tsakanin wani sashi na Ƙur'ani da wani sashi. Ina fata muna fahimta. Kafin na Malam Habibu, kafin mu kama hadisan muna yi ɗaya bayan ɗaya. Wannan gaba ta farko wacce muka kira da nihayatu da'wati ila al-amali bi mufradil Qur'ani duna sunna intahat aw ja'at bi i'tirafi za'imiha bima salima min al-mu'aradati minha lil Qur'an. Me zaka ce ƙarƙashin wannan?
Inda sai ka kashe.
Na'am.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabina Muhammad. Yan uwa musulmi, wannan qadiyya ta dan Masussuka da matsayarsa game da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam ta keto wani mataki wanda shi kansa ban ce ya fahimci a lokacin me yake faɗa ba, sakamakon abin da ya bayyana a ƙarshen nan. Malam, lallai furtawarsa cewa ba shi da matsala da hadisan duk da ba su ci karo da wata aya cikin Alƙur'ani ba, kuma ba shi da matsala da duk hadisan da ba su taɓa alfarmar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba, kuma ba su zo da ba su ɗauki wani saƙo da yake koyar da ta'addanci ba. Wannan jawabin na Yahaya Masussuka, wallahi tallahi, kamar inda mala ya faɗa, shine ƙarshen wannan aƙidar. Ma'anarta shine na yi imani da ƙur'ani da hadisi, sai dai waɗanda Ban gane ba.
ban gane ba.
Sai ya fara bujiro da waɗanda bai gane ba ƙwalli 10. Waɗannan ƙwalli 10, kun san wani abin sha'awa? Ku sha huruminku. Duk cikin wannan guda 10 babu ko ɗaya arba'u na hadisi da kai ka haddace aka koya ma can kana yaro. Masussuka ya yadda da wannan, babu ko ɗaya a ciki. Duk waɗannan guda 10 da yanzu ya fara bujirarwa, wai fa dai hadisan ma'aiki fa, iya Bukhari nawa ya kunsa? Iya Riyadus Salihin, kan muje can, iya Bulugul Maram 2000 ya kunsa ba kaɗan. Riyadus Salihin magana ta 3000 ake yi. Duka waɗannan littafan ya yarda da duka abin da yake ciki. Yanzu abin da ya iya tsamowa a tarin hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam su ne ƙwalli 10 kaɗai ya iya tsarowa, ya ce ga su waɗannan ban gane ba. Abin da yasa na ce ya ce ban gane ba shine cewa wannan hadisin ya ci karo da waccar ayar. A ayar ne aka ce maka hadisi kaza ya ci karo da ni, aya ce ta faɗa ma ko kai ka fahimto? Kaga idan har fahimtowa Masussuka cewa wannan ayar ta ci karo, wannan hadisin ka ya ci karo da waccar ayar, to sai mu ce Masussuka, kafin ka gano ka duba malamai, ko kai ba malamai a garinku? Garinku ɗin nan da kake zaune ba malamai? Ka tambaye su me Allah yake nufi a nan? Ka buɗe Qur'ani ka koya ya me yake nufi? Malam, wannan tambayar ina so a fahimce ta. Masussuka, kafin ka ce wannan hadisin ya ci karo da waccan ayar, ma'ana ka ba wa ayar ma'ana kenan a farko, haka ne? Sannan wannan hadisin ma ka ba shi ma'ana da fahimtar ka. To kafin taka ka yi tambaya cewa meye ma'ana malaman garinku na Dutsen Ma, Dutsen Ma ko? Ka tambaya a Dutsen Ma ko ba malami ko ɗaya a Dutsen Ma? Malami nawa ka tambaya ice ma eh gaskiya sun ci karo? Ko ka kawai kai ka fahimta haka ka fito? Duk garin Katsina, Katsina akwai malamin da ka taɓa tambaya? To idan baka tambaya ba sai ka fahimci cewa sun ci karo da juna, to anan sai mu ga cewa kenan har yanzu Masussuka, waɗannan hadisan a malaman Najeriya kawo mana ƙwalli ɗaya da ya taɓa faɗin irin abin da ka faɗa yake sun ci karo. Kenan ba magana ce ta fahimta, magana ce kai ne baka gane ba kenan. Yan wannan so da wannan jawabin ku fahimci Masussuka shine bai gane ba, shine bai fahimta ba. Shi yasa malam ya ce masa idan za a bi ta taka Masussuka da wannan irin fahimtar taka, kai ka ce wannan hadisin ya ci karo da waccar ayar, saboda haka sai a ɗauki yadda wanne, sai a yarda hadisin ko sai a ɗauki ayar. To a cikin Alƙur'ani yanzu za mu ɗan baka misalin wasu ayoyi da su ma za ka iya cewa sun ci karo, to sai ka gaya mana hukuncinsa shine a zubar da su duka.
Ayoyin sun ci karo.
Ayoyi ne guda biyu, wannan ya ce yamma, wannan ya ce gabas, amma in an je gurin malamai ma'anarsu nawa? Ɗaya, ba saɓani. Amma a wajen Masussuka sun ci karo dole. Yanzu a babi na misali kawai, takaitaccen misali, ba sai mun faɗaɗa ba, kar makallau.
Jazakallahu khairan. Wato Malam Habibu, kafin ka fara karantawa, abu ɗaya.
Na'am.
Wato idan da za a bi wannan tafarki na Masussuka.